Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Ina maka fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya, amin summa amin. Ya kai mai sauraro, muna fatan idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, za ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda samun labarai da ɗumi su da zaran mun ɗora su. Idan kuma wannan ba shine zuwanka na farko ba, wato ka kasance cikin jadawalin subscribers namu, to muna godiya kuma muna fatan za ka yi mana sharing ga 'yan uwa domin su ma mu amfana. A cikin shirin namu ne za ka ji cewa an rawaito daga jaridar Athletic wani saƙo wanda take cewa wakilin matashin tauraron ɗan wasan Brazil Endrick Felipe sun yi watsi da duk wani jita-jita da ake yawo da cewa akan zai bar Madrid. Suna mai mayar da martani suna cewa Endrick fa ba zai bar Real Madrid ba yanzu ko nan gaba. Endrick ɗan ƙasar Brazil mai shekaru 17 ana sa ran zai fara buga wasa a Real Madrid daga kakar shekara ta 2024/2025 bayan kammala yarjejeniyar da aka cimma da Palmeiras tun yana ɗan shekara 16. Wannan matashi mai basira na ɗaya daga cikin mafiya fice da ake fatan za su ɗaukaka sunan Real Madrid a nan gaba. Wakilansa sun bayyana cewa Endrick na jin daɗin shirin da kulob ɗin ke yi masa. Yana jin ƙauna da kulawar da ake nuna masa a wannan gida na Real Madrid, kuma yana da burin ya yi fice kamar yadda Ronaldo da ɗan wasa Vinicius suka yi. A nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa shahararren ɗan wasan nan Victor Osimhen ya ƙi ya rage albashinsa fa domin ya koma kulob ɗin Manchester United. Shi ya fi son Galatasaray. Rahotanni na kusa da wannan ɗan wasa sun tabbatar da cewa Victor Osimhen, tauraron gaba na ƙasar Najeriya mai shekaru 25, ya ƙi yarda da shirin Manchester United na rage masa albashi domin kammala ɗaukar sa daga Napoli. Man United na fatan ganin Osimhen a Old Trafford, amma ɗan wasan ya tsaya kai da fata cewa ba zai yarda ya rage masa albashi ba, duk da girman sunan ƙungiyar da burin da suke da shi a kansa. Babban abin mamaki kuma da al'ajabi da jan hankali fa shine yadda shi Victor Osimhen ya nuna ƙarara cewa burinsa yanzu shine ya koma Galatasaray. Manyan zakarun Turkiyya kenan, wanda su ma sun nuna buri da shawarar ɗaukarsa. Ɗan wasa Jordan Henderson ya bar Ajax a matsayin free agent. Tsohon kaftin ɗin Liverpool Jordan Henderson, ɗan ƙasar Ingila mai shekaru 34, ya yanke shawarar barin ƙungiyar Ajax bayan ya ƙi amfani da tsarin tsawaita kwantiragi da suka bashi. Wannan na nufin cewa ya zama ɗan wasa mara ƙungiya, wato free agent, kuma yanzu ƙofa a buɗe take ga sababbin timatimai da suke buƙatarsa. Henderson ya shiga Ajax a tsakiyar kakar da ta wuce, yana ƙoƙarin farfaɗo da aikinsa bayan tafiyarsa zuwa Saudi Arabia. Yanzu dai ana sa ran ƙungiyoyi da dama za su fara zawarcinsa, musamman ganin irin ƙwarewar da ya fara ko kuma ya kasance yana aikatawa a shekaru da suka wuce. Tabbas ya kwashe kwanaki yana murza leda. Za mu ci gaba da sa ido akan menene zai faru, wani ƙungiyar ce za ta zo ta nuna tana buƙatar ɗan wasan. Mai sauraro, idan kana tare da mu a nan kuma za ka ji cewa ɗan wasa Ibo Konate ya ƙi sabunta kwantiraginsa a ƙungiyar Liverpool, yana mafarkin ya koma Real Madrid kamar yadda ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya koma. Rahotanni daga Marca, wato jaridar Marca, sun bayyana cewa Ibrahim Ibo Konate, ɗan ƙasar Faransa mai shekaru 25, ya ƙi amincewa da sababbin tayin kwantiragi da Liverpool suka yi masa. Konate yana da burin samun canji zuwa babbar ƙungiya kamar yadda abokinsa Trent Alexander-Arnold samu canji ya koma ƙungiyar Real Madrid, to shi ma fa hakan yake so ya koma Real Madrid, kuma hakan yasa ya tsaya kai da fata akan maganar sam shi fa ba zai ƙara kwantaragi ba, duk da cewa kwantaraginsa a Liverpool har yanzu yana aiki har zuwa watan Yuni na shekara ta 2026. Dan wasan baya ya nuna cewa yana son buɗe sabon babi a aikinsa, wato ya koma Real Madrid, kuma Real Madrid ce a saman jerin mafarkansa. Yanzu haka al'amarin na ƙara zafi a tsakanin Konate da Liverpool, yayin da magoya baya ke duba ko zai bari ya haƙura ya zauna tun da yana da ragowar kwantiragi na shekara ɗaya, ko kuma zai yanke kwantiragin nashi ya rage shi ya tashi daga ƙungiyar ta Liverpool domin neman buƙatar koma Real Madrid. Mai sauraro, a nan kuma za ka ji cewa ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Chelsea sun shiga cikin rumfar ciniki kai tsaye, inda suke tattaunawa dangane da maganar ɗaukar Noni Madueke. A cewar rahotanni da suka fito tun makon da ya gabata, kuma yanzu an tabbatar ma da zancen, Noni Madueke, ɗan ƙasar Ingila mai shekaru 22, ya riga ya amince ta kwantaragin shekara 5 ga Arsenal.
Yanzu haka ƙungiyoyin biyu, Arsenal da Chelsea, sun fara tattaunawa kai tsaye tsakanin ƙungiya da ƙungiya domin ganin hanyar da za su bi a daidaita farashin ɗan wasan. Duk da cewa har yanzu akwai bambanci a darajar da kowane kulob ke sakawa ɗan wasan, ana sa ran za a ci gaba da tattaunawa don gano ko za a iya cimma matsaya ko kuma ba za a cimma ba. Madueke, wanda yake da sauri kai hare-hare, wato sharp shooter, sharp striker, da fasaha mai ban mamaki a gefen gaba, na iya zama ƙarin ƙarfi babba ga ƙungiyar Arsenal. To Allah kyauta. Ƙungiyar Tottenham sun shirya tsaf da kuɗinsu euro ɗaya har miliyan 55 don ɗauko Mohammed Kudus daga West Ham. Mohammed Kudus, ɗan asalin ƙasar Ghana mai shekaru 23, ya nuna cewa Tottenham ce kawai ƙungiyar da yake buƙata ya buga wasa a wannan bazarar, kuma burinsa ya cika. Yarjejeniyar na ƙunshe da kwantaragi na tsawon shekara 6, wanda zai tsare shi a Tottenham har zuwa shekara ta 2031. Dukkanin ɓangarorin biyu sun riga sun ƙulla cikakkiyar yarjejeniya, kuma duk abin da ya rage shi ne kammala gwaje-gwajen lafiya da sa hannu a takardun hukuma. An shirya a gudanar da gwajin lafiya na Kudus a birnin London ranar Alhamis kafin ya zama cikakken ɗan wasa na Tottenham. Wannan babban sauyi ne ga Tottenham domin sun samu ɗan wasa mai fasaha, ƙwarewa da kuzari a tsakiyar fili, wanda ya bayyana a gasar Premier League da Europa League cikin kaka ɗaya kacal da West Ham. Wato dai wannan yanzu ya fara, yanzu zai shiga kaka ta biyu a fagen tarihin rayuwarsa. Mai sauraro, wata jita-jita da ake yaɗawa akan cewa matashin ɗan wasa Rodrygo zai tattara kayansa ya koma Saudi Pro League, wato ƙungiyar Al Nassr. To fa wannan magana ba ta tabbata ba, ƙarya ce kawai wasu suka zauna suka ƙirƙiro suke faɗinta. An bayyana cewa matashin ɗan wasa mai ƙwazo da hazaƙa a tsakiyar Real Madrid, wato ɗan wasa Arda Güler, ya samu tabbaci daga shugabannin kulob ɗin Real Madrid cewa zuwan sabon ɗan wasan da aka siyo, Franco Mastantuono, ba zai zama barazana ga lokacin da zai samu damar buga wasa ba, kamar yadda rahoton Athletic ya tabbatar. Lokacin da Real Madrid ke kammala yarjejeniyar siyan Franco, Arda Güler ya riga ya sani cewa zai kasance yana taka rawa a matsayin ɗan tsakiya midfield a kakar wasa mai zuwa. Wannan ya nuna cewa kulob ɗin yana da cikakken shiri na ba shi damar ci gaba da haɓaka da kuma taka rawa mai muhimmanci a ƙungiyar. Wannan mataki daga Real Madrid yana ƙara nuna yadda kulob ɗin ke gina dogon tsari da haɗa da kuma ƙarfafa matasa masu basira kamar su Arda Güler, tare da tabbatar da cewa ko da an kawo sababbin 'yan wasa, kowa zai samu damarsa gwargwadon iya abin da yake iyawa. Ɗan wasa Szczesny, wato mai tsaron ragar Barcelona, ya bayyana matuƙar burgewarsa da ɗan wasan Barcelona dai, wato Pedri, inda yake cewa Pedri shi ne ɗan wasan da ya fi bani mamaki fiye da kowane a rayuwata. Abin da Pedri yake aikatawa a wannan kakar ko kuma ya aikata, ban taɓa ganin wani ɗan wasa ya yi irin haka ba. Ya ƙara da cewa yadda nake kallon yadda yake buga wasa, yake iya sarrafa ƙwallo tun daga gida har raga, abin gaba ɗaya kamar wani hauka ne fa kwata-kwata. Ya ce, ban san sirrinsa ba, amma abu ɗaya nake da tabbatarwa shine Pedri baya rasa ƙwallo a ƙafarsa, wato dai da wuya kaga an ƙwaci ƙwallo a ƙafar Pedri. Wannan yabo daga babban mai tsaron raga irin su Szczesny na nuna irin matakin ƙwarewa da ƙwazo da Pedri ke nunawa, wanda har manyan 'yan wasa ke kallon su a matsayin abin al'ajabi a duniyar ƙwallon ƙafa. Sai mai sauraro, idan har yanzu kana tare da mu, za ka ji cewa ƙungiyar FC Porto ta kammala duk wasu yarjejeniyoyi ta ɗauko tauraron ɗan wasan gaba na Norwich City, wato Borja Sainz, inda komai ya kammala cikin nasara kuma babu wani tangarɗa. Kulob ɗin Norwich zai karɓi euro naira miliyan 16.5 gaba ɗaya a lokaci ɗaya, wanda ya haɗa da kuɗin siye kai tsaye da kuma ƙarin kuɗaɗe add-ons da suka dogara da wasanni da nasarori. Wannan na nuna yadda Porto ke ƙaunar ganin ɗan wasan ya ƙara wa ƙungiyar kuzari. Borja Sainz ɗan asalin ƙasar Spain ne wanda ke da shekaru 23, ya amince da komawa FC Porto kuma tuni aka shirya masa gwaje-gwajen lafiya domin kammala komawarsa cikin hukumanci. Yanzu mai sauraro, kamar yadda ya tabbata, wato kulob ɗin Manchester United sun ba wa ɗan wasa Marcus Rashford lokaci akan ya samo wani wajen inda zai je buga bal, suna nufin ba za su yi da shi ba. To fa amma an rawaito wani labari daga Athletic cewa yanzu haka fa Marcus Rashford yana ɗaukar training a ƙungiyar Manchester United. Ko me hakan yake nufi? Shin za su ci gaba da murza leda da shi ko kuma a'a zai fara training ne kafin ya samu damar tafiya wani kulob ɗin? Ya kai mai sauraro, Idan ka kasance kana ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar Real Madrid, to muna miƙo ma ta'aziyya alhini bisa karɓar kaya da aka jibga Real Madrid yau. Allah ya kiyaye gaba. Ka kasance ba daga cikin magoya bayan Real Madrid ba, amma kana supporting ɗin Real Madrid, to shi ma muna miƙo ma jaje. Idan kuma ka kasance daga cikin ƙungiyoyin da suke farin ciki da wannan hidima da capacity da aka baza wa Real Madrid, to muna taya ka murna. Ƙarshen labaran namu kenan na yau, mai sauraro. Mun gode da sauraron mu da kuma ba da lokacin kai domin sauraron labarai daga gare mu.